Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato shirin sharhin dambe, wanda a yau ma dai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu don tattauna wasu abubuwa takaitattu da kuma wani a sabon al'amari da ya taso a duniyar dambe. Wanda kafin in je ko ina, yana jinjina ga godiya ga dukkanin masu kallon mu na ko ina a cikin faɗin duniya, fatan alkhairi da kyawun zato, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace a dukkan lamuran mu. A dukkanin masu tallafa ma wannan shiri, tun daga aka akan shawara, hannunka mai sanda, ƙalubale da duk wani abu ma har zagi, kowa yana muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato, Allah ya sa mu dace. A wanda yau na zauna ne nan na zauna na gabatar da wannan shirin takaitacce ne, wanda a wannan shirin ina kamar take shi ana wata sai ga wata, ko kuma ana gab da gama wata ga wata taso. A me wannan yake nufi? Kafin je a cikin shirin taƙaice kai tsaye, insha Allah zuwa anjima akwai shiri wanda zan gabatar wanda a ya buƙatu da gabatar da shi. Wannan shirin da zan gabatar, nake so na gabatar shine a shin a duniyar dambe akwai wannan dambe ɗaya wanda shi ba a bige shi sai an nemo shi ne, ko kuma yaya? A yau shin akwai wani ɗan dambe wanda Alasan zai bige, Alasan Garko Bagon 'yan Sanda zai buge kai tsaye, a yi tsaye a ja ido, a yi tsaye akan cewa lalle lalle shi sai da aka nemo shi ne, kuma sai da aka je aka yi wani abu ne Alasan ya bige shi? Idan haka ne, to shi kuma wanda kai buge Alasan ɗin, shi ma nemowa ya yi, ko kuma shi Alasan a banza yake, kawai in ka zo bige shi ɗaya za ka yi ka wuce? Wanda wannan insha Allah zan gabatar da wannan shirin zuwa anjima, wanda a wayannan maganganun kada mutum ya yi tunanin cewa a wai za su zo ne da wata siga, a'a, sai dai idan ba abu ne wanda ni ya ban nake da ban da gaskiya akan shi ba, zan ji shakka yin ma in dai abu ne wanda ke da gaskiya, saboda akwai abubuwa musamman kiraye-kiraye dangane da wasu maganganu wanda kuma dai menene, insha Allah zuwa an jima din za mu ga mu ɗauke da wannan a shirin. A yanzu maganar nake shine a duk kamar yadda dukkanin duniya misali ta ɗauka da cewa a ta ɗauka yanzu babban abin da ake jira a gani shine damben sarauta final, wato wanda za a buga tsakanin a Dogon Dogo Mai Takwasara, Dogo Baran Dogo, da kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda su ne za su buga dambe na final na sarauta wanda babu wani dambe kamar sa, ko in ce duk duniya ma yanzu ido na akan sa. To ana cikin wannan kwatsam, wallahi sai ga wata sabuwa ta taso, kuma sabuwar babba ba karama ba, da kafafuwanta babu ji babu gani tana loading. Me nake nufi da wannan? Ina magana ne akan a cikin jihar Sokoto su ma a yanzu an fito da wani dambe wanda ba na tunanin a tarihin dambe an taɓa gabatar da irin wannan damben. Idan na ce haka a dunkule har na yi bayani, ba ina nufin ya fi kowane dambe komai ba ne, a'a, face lalle idan dai dambe ne mai tsarin wannan da samu na alkhairai ga ɗan dambe, to ba zan ce babu ba, amma dai gaskiya ba taɓa ganin shi ba. Me yasa na ce haka? A dalili ko shine dukkanin damben da aka zo baya, ni dai ban san wani dambe wanda zaka ce gashi an jero kaza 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 har wanda ya na bakwai a cikin gasa yana da wani abu mai tsoka ba. Wannan damben dambe ne za a gabatar da shi ƙarƙashin a ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, wato ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Wannan damben kamar yadda dai ko da yaushe ma ana magana a kansa, kuma na san kun sani, wanda za a fara shi ne 29 ga wannan watan, wato ranar Laraba, idan Allah subhanahu wataala ya sa muna raye. Wanda akwai opening ceremony kamar yadda na ce wanda ba sa cikin gasar, amma za a gabatar da su saboda birge mutane. Akwai dambe tsakanin Alƙalan Bello da Sangon na Bahagon Alaka Oje. Wannan nan na sa ana jira da shi ba ma kaɗan ba. Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda zai dambe da Shagon Jango. Wannan ma na san ana da buƙaci da shi. Akwai dambe tsakanin Nawa Gini Bahagon Shagon Mara da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara. Shi ga shi wannan damben na san ana buƙaci da shi. Haka zalika akwai dambe tsakanin ɗan Hajiya kanar da fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. A Bara in dawo da magana ta duwar cewa zan yi wannan program ɗin ne a ƙanƙanin lokaci. Dalili kuwa saboda yana da kyau akwai abubuwan da in dakatar da su sai na haɗa su da abin da zai faru an jima. Wato za a watsa ne an jima, kowane ɗan dambe ya ɗauko makan shi jiha cikin jiha 36 gani da birnin tarayya, kowa zai ɗauko jihar da zai buga ma in an jima. Idan Allah subhanahu wataala ya sa mana rayi, za a yi wannan jadawalin insha Allahu. A bari in dawo akan magana kyautar da nake, wanda a na ɗaya a ciki zai ci mota wadda ta kai kamar kima ta naira miliyan 10 da kuma kuɗi tsaba ƙasa naira miliyan 3. Na biyu yana da mota sabuwa da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 2. Na uku zai ci mota ba da komai ba. Na huɗu zai ci mashin da naira miliyan 1. Na biyar na huɗu zai ci mashin da naira miliyan 2. Na biyar zai ci mashin da naira miliyan 1. Na shidda zai ci mashin, yayin da na bakwai kuma shi zai ci naira 500,000. La haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda dai ko da yaushe muke cewa lalle lalle dambe a yana nan yana samun ci gaba, wanda tsakanin da Allah zan ce dole dole wannan ya zama na babban abin alfahari. Kuma ga alamu darajar dambe za ta tashi kamar yadda dukkanin wata darajar wasa take, kila a duniya ma har za ta zarci wasu. Wanda a sofa a halin yanzu dai a ƙasa akwai 'yan dambaye waɗanda sun riga sun sai wannan fom ɗin sun cika, wanda kuma insha Allahu ba a baki zan faɗa ba, zan aza ne a gani saboda gani ya kore shi. Wanda kamar yadda na ce muku zuwa an jima ɗin zan haɗa sauran 'yan wasu abubuwa kaɗan da wannan duro da za a yi an jima, wanda ina tabbacin idan ka kalla zuwa an jima ɗin nan babu wata magana da za ta ragewa face tabbas tabbas ka san da cewa ga inda aka je kai tsaye, baka da buƙatar a sake ma wani bayani kuma insha Allah. Wanda wannan damben kamar yadda na gaya muku za a yi opening ceremony a nan a 29 ga watan 7 miladiya 2026, wato jibi ranar Laraba kenan idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Kuma za a buga wayannan dan bayan wanda a dukkanin dan dambe idan dai ya karɓa sunan shi dan dambe kamar yadda Tambuwal dan Sokoto ya faɗa, to yana cikin wannan damben. A wani abin mamaki ma kuma akwai wasu old timers, ba zan ce sorry, a yi haƙuri da wannan statement din, ba old timers ya kamata in ce ba, kamar na ce dai a'a ba high high classes ko mai kai tsohon yan dambe dai ma mu je a haka. Misali a ɓangaren Gurma da idan za a ɗauko misali, a ɗauko misali Dogo Mai Takwasara, misali a ɗauko Garkuwar Cindo, misali ne wannan. Misali kudu akwai ɗan Alamba ta Isakka. Idan muka zo Jamus misali akwai Ali Kanin Bello, akwai Autan Mamman, akwai Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, akwai Jiniyo Ramadan ai kullum Garko Goje, akwai Dogon Messi a Gurbaɗa su Dogon Koko Besse. A ɓangaren kudu su Sha'aban Nawa Gini Bahagon Shagon Mada Shagon Na Dada kai Dogon Bahagon Zayanu Dogon Dogo Mai Takwasara Shagon Jango Bahagon Umaru Bahagon Ramadan, dukkanin wayannan babu wanda baya ciki. Bahagon 'Yan Sanda, Garko Kurma, Autan na Maiwa, kai ga sunan abun gaba ɗaya dai kamar dawa a yashi. Wanda a ni program ɗin da ce zan gabatar an jima dangane da shi Alasan, dalili ko shine akwai wasu abubuwa wanda Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda ya zarci kowa zai suwa dambe, wanda a ba ƙaramin a irin rena hankalin misali mai kallo ba ne ba. Idan an bige wani sai mutum ya zo ya gaya ma cewa ai dalili an nemo shi ne. To Alasan na da wasu abubuwa waɗanda kafin in zo zuwa an jima ɗin kowa sai na nuna nashi, amma ni kuma zan yi challenge dan a kawo mana Alasan. Wannan abin shine Alasan Allah subhanahu wataala ya mai wata baiwa ɗaya. A dukkanin yan damben da kake gani a nan yanzu babu wanda ba zan kawo ma duka ya taɓa ko rashin hayyafa ta bayan fili ba, amma wanda ina buƙatar ni a kawo mana Alasan. Daga ranar ka san Alasan zuwa yau a ce lallai ga Alasan yau duka ya mai yawa ya fita fili, Akan tsabar duka. Haka zalika a kawo min inda za ka ce yau gashi dambe Alasan ke yi, bin Alasan ake, Alasan shi ke gudu, ana biye shi yana zagaye fili. Haka ne? A kawo min inda Alasan ya taɓa alfahari da alkawali cewa za su yi dambe da wani, wallahi sai ya bige shi. Ni kuma dukkanin mafi yawan wa'annan, duk wannan dambe da ake gani yanzu misali zai taka da shi Alasan, gaba ɗaya sai na kawo duk cikin, sai na kawo wanda ya alfahari da ɗaukar alƙawali, sannan sai na kawo kowa wanda aka kai waje duka ɗaba duka ta kai shi waje, sannan sai na kawo kowa yadda ake biye shi da dambe yana a guje na zagaye fili. Irin wannan ba yadda za a yi a ce wai ya bige wani a yi tunanin cewa a wai ai kaza yi, ai kaza, ai kaza. To shi da aka bige shi kuma me aka yi? Shi banza ne? Ba banza ba ne ba. Duniya ta san da wannan. Alasan cikakken jarumi ne, wanda in Allah ya so ya an jima zan haɗa muku. Akwai shi, akwai Garkuwar Cindo, wanda nake ina so ne a Garkuwar Cindo ma misali yana wannan alkawali ɗin da alwashi. Amma me ni dai a nawa fahimta a yau duniyar dambe, idan aka ce dambe aka ɗauko ɓangaren gurma ɗaya, idan aka ce Garkuwar Cindo ga Garkuwar Cindo, to an ƙare. Duk yadda baka son mutum, wallahi tallahi sai gaba da gaskiya akan shi. Garkuwar Cindo ya kai a kira shi ɗan dambe. Garkuwar Cindo ba girman shi ne ke sa jarumta kashe balantana ka ci jibgege ne wanda ke jin tsoron shi. Me da yana da wani mugun girma, babu tsoro. Idan ma har yana da tsoro, ni dai a nawa misali fahimta, sai dai na kawo kawai misali, amma babu tabbaci tabbas wani tsoro ne ya yi makara. Wanda wayannan guda biyu zan haɗa wannan lamarin ne nasu zuwa anjima. A yadda Alasa ya samu a jarrabawa a rayuwarsa ta dambe wasu lokuta kaɗan da suka wuce, wanda yanzu kuma Allah ya mai da alkhairi, zan kawo Garkuwar Cindo, shi ma ya taɓa samun irin wannan jarrabawa, amma kuma yau ga Garkuwar Cindo. Ko yau aka ce za a taka dambe da Garkuwar Cindo da wane, wallahi sai yan kallo sun zo. Garkuwar Cindo a ɓangaren dambe garkuwa gwani ne wanda ake kira gwani na gwanayi, wanda zan kawo muku abubuwa waɗanda ake ga Garkuwar Cindo waɗanda wasu daga cikin 'yan damben yanzu ba su ma da abin da ma da ke da alaƙa da shi ma gaba ɗaya. Har da misali wani zai iya zuwa yau ya bige wani a ce wai kadi kadibin a ila ai sai da ya nemo shi. Sannan kuma a kowane al'amari, shin ko gasa ko wani abu, akwai wani abu da aka yanke akan cewa dukkanin gasa ko wani abu da za a sa ga wani ɓangare da shi kaɗai ya kamata ya ci, in ba shi ba da wanda zai ci. Shi ma wannan zan zo da shi zuwa an jima. Don haka zuwa an jima insha Allah za ga bayanai na ba na cin mutunci ne ba. Za mutum zai kalli wannan shirin zai ji daɗin shi fiye da yadda ke tunani. Duk yadda kake tunanin cewa wai za a ci ma wani zarafi ne, ba a nan gaba ɗaya ba a nan magana take ba. A dukkanin wanda ma insha Allah ga ya soke wannan shirin, to makin shan shagwanni ne da kuma in dan maki kawai za ka fasa abu, ba wannan magana. Wanda yanzu dai kafin komai bara mu je mu ga a dan ganin bayanin da ne na waɗanda suka riga suka cika damben wannan fom na wannan damben da za a gudanar a cikin jihar Sokoto, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda ya riga ya cika fom ɗin shi, wanda kuma idan ba za ku manta ba, a Dogon Dogo shine wanda zai buga final na damben sarauta shi da Alasan Garkuwar Bagon 'yan Sanda. Don haka tabbas yana cikin damben motar jihar Sokoto. Na biyu shine Shaban Baran Isa Kasa, kamar yadda kuke gani shi ma ya sai nashi fom inda ya cika kuma ya ba da, wanda dole dole sunan shi yana a kai cewa lalle Sha'aban yana cikin wannan damben da za a fafata na mai girma sanata a sanatan Sokoto ta Tsakiya, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, wanda wannan dambe ana mai take ne da sarkin yaƙin sarkin musulmi. To Shaban Baran Isa Kasa, wanda yana ya fito ne daga ɓangaren kudu, to shi kan shi ya cika wannan fom din kuma Shi ma ya ma Kudawa alƙawalin zai iya ƙoƙarinsa dangane ya ci wannan damben. Haka zalika Garkuwar Kurma na ɓangaren Gurma da shi ma dai yana daga cikin waɗanda suka sayi wannan fom ɗin kuma suka cika, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suke buɗe baki, wanda ya yi mutane bayanin zuwan nan fa da ya yi. To lalle lalle abin da ya zo da shi kai tsaye shine zai yi iya ƙoƙarin shi ganin cewa ya je da a wannan motar da kuma wayannan tsabar kuɗi wayanda za a zuba a wannan gasar, wanda gaskiya wasa dai mai kyaututtuka makamanciyar wannan a duniyar dambe, gaskiya zan iya cewa a gaskiya ban san inda aka taɓa yin haka ba. To 'yan Gurma da su sani cewa Garkuwar Kurma yana cikin damben wannan motar. Haka zalika idan ka zo, wato Garkuwar Dutse, tsohon Bagon Mai Bulala, yana daga cikin waɗanda shi ma dai ya riga ya sayi fom ga wannan gasar ya cika, wanda kuda su sani. To Garkuwar Dutse yana daga cikin wanda za su buga wannan shahararren dambe na jihar Sokoto, wanda wannan damben ko bayan ka ci kyauta mota ko wani abu za ta iya biyowa baya, ba wai haka kawai za a tsaya ba. Na gaba shine Rigib Jigib, kazamin duka ko na lahira sai ya ji ka aljanna mai musu da yawa. To Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda, wanda shi ya cika nashi fom ne a tsakiyar fili kamar yadda a idanuwanku suke gane muku ba ɓoye ba, wanda bayan da ya cika wannan fom ɗin kuma ya ɗaga hannun shi sama ya roƙi Allah, ya ce, "Allah kai ka ba da, Allah Ubangiji ka bani," inda ya tabbatar da gashi ya sayi ya cika, ya nuna magoya bayan sa na ɓangaren Jamus cewa to shi fa ya riga ya sayi fom ya cika, don haka walillahi alhamdu magana ta ƙare. To don haka Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda 'yan Jamus yana daga cikin damben motar jihar Sokoto, wanda idan ba za ku manta ba Alasan ya yi wani abu wanda ya ba wa mutane mamaki, wato shigowar shi cikin nan garin Sokoto. To ko gwamna ko wani sarki dai gaskiya a ya tara wannan zugar, dole dole za a ce ya yi ƙoƙari. Sannan kuma akwai wani abu mai ban mamaki da ya faru a wannan ranar wanda za ku gani ko in ce za ku ji da kunnuwanku. Ku duba fa, Alasan ma wurin tsayuwa ya rasa akan taron mutane ta ko'ina. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya zo dai mutane fa ne suke zagaye Alasan, wallahi tallahi ya fito kamar watan zara a kamar watan Ramadana cikin watanni, wanda a shi ma na san yana daga cikin wanda still jama'a ke so su ga ya buga, kuma ma uwa uba yana na shi zai buga final na damben sarauta shi da Dogon Dogo Mai Takwasara. Amma akwai wani abu da ya faru ranar nan wanda Allah subhanahu wataala ya nuna ikonsa, wanda a yanzu zan bari ku ji da kunnuwanku me ya faru kuma me ya gabatu.
Alhassan, ina taya ka roƙon Allah. Na je ga wutar reza banza, na Garba ya zuba da gudu. Ɗan ɗana Bahagon Umar a kai kwance. To bawa, wani da ya ba ga gatari ba da mota. Don Allah, don Annabi ka bani Dogon Dogo. Ni ka gobe yare muka mai kullum mota. Da ka kashe ka Dogon Dogo, rannan baba yare za ya bani kyautar mota. Maza, maza, maza.
Allahu akbar! Wani abin sai Allah. Allah Ubangiji dai ya ba mu nasara darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A magana ta gaba, kuna sane da cewa a kamar an yi sanarwa a ajon wani matashin dan dambe wanda ke buga dambe a wuraren Marabar Yanya, wato Bahagon Janwaya, wanda an gabatar da ajon kuma ban sani ma an ƙara dambaye, amma dai kamo yanzu dan bayan da muka samu gaba ɗaya Gurmaɗa ta bige kowa. Gaba ɗaya Gurmaɗa sun bige kowa, sun zo ajo na a shi Bahagon Jan Wuya kuma wallahi sun buge kowa, wanda ba kuma bayani ne ba da irin ku za ku gani. Wanda idan za ku diba nan za ku ga sangom ne na Bahagon Alika Oje, inda suka buga dambe da shi da Dogon Messi, inda Sangom ya bige Dogon Messi, wanda idan ba za ku manta ba jiya da saukar shi kuma ya bige Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu a nan dai cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda aka dawo yanzu Sangom ya yi Dogon Messi kisa biyu kenan da ɗaya, wanda bayan shi ma kuma amma dai a ɓangare ɗaya wallahi shaƙen bata ji mu ba sai da ya ƙure ma Sangon Maneji, wanda a kowa ya san yanayin damben shi, in ya miro ɗin nan sai dai yadda za a yi a yi.
Amma dai wannan ya damben shi ya tashi ne a babu wanda ya bige wani akan gaja. Kaga Sangom sai ya auna nan ya auna can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai damben dai zuwa ƙarshen dai damben, wannan damben shi bai kisa ba. Yau Sangom dambe biyu ya bige Dogon Messi, kuma ya dambe da Shaƙen bata jimo ba. Haka zalika a kayya, wallahi shi ma bugawa yake fa. Buga wanda shi Shaƙen bata jimu ba ya bige a shi Sangom ɗin cikin gidan damben jihar Kano, wanda shi kuma gaskiya a ɓangaren suna 1-0 yanzu. Shine ya bige Sangom yayin da Sangom bai rama ba. Yau kuma sai da ya ƙure manejin Sangom gaba ɗaya, wanda duba cewa kuma shi Sangom ya bige Dogon Messi ɗin a yau. Wanda a yanzu kuma a dambe na gaba kuma, wato Mahaukaci Shagon Babba, wanda jiya idan za ku tuna ya bige Dogon Bahagon Ɗan Ladi Geza, inda yau shi ma Dogon Bahagon Ɗan Ladi Geza ya yi ma Mahaukaci Shagon Babba wani a bugon rabani da yaro. La haula fi sha'atillahi, in ji mawaƙa suka ce har ya faɗi ana kwasa tai. Haka zalika Shagon Ɗan Ashibi ya bige Bahagon Ɗan Kanawa. Duk dai anan dai wannan damben na ajon, wanda jama'a nan zan ce ku biyo mu zuwa an jima insha Allah wurin ga na da za a toya a sauran gidajen dambe. Kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, inda da kace nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.